In dai kai ɗan Afirka ne, ya kamata ka kalli wannan bidiyon. Wannan bidiyon naka ne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon namu. Ɗan uwa, wannan bidiyon zai amfane ka in dai kai ɗan Afirka ne. Don haka ka danna alamar subscribe. Idan kai sabon ziyartar wannan channel ɗin ne, ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da dukkanin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. In dai kai ɗan Afirka ne, ya kamata ka kalli wannan bidiyon. Kai ɗan Afirka ne, kuma ya kasance cewa kai ba farar fata ba ne, kuma ya kasance cewa kana rayuwa kamar kowa. Wane shiri kake yi domin ka inganta rayuwarka? Wane shiri kake yi domin ka inganta rayuwar ƙannenka? Wane shiri kake yi domin ka inganta rayuwar iyayenka da 'yan uwanka da al'ummarka? Wane shiri kake domin ka bunƙasa harshenka gaba ɗaya? In dai kai ɗan Afirka ne, ya kamata ka yi wa kanka wannan tambayar. Duk lokacin da ka kwana ka tashi, kana tunanin daga ina kake, ina za ka je, ko kuma ka ɗauki wata hanya ce wacce kake nema ka cika wani buri naka. In dai kai ɗan Afirka ne, ya kamata a ce kana da wannan planning ɗin. Tun daga tashinka daga farko daga bacci, ya kasance cewa ka san me za ka yi, ka san me kake ciki, ka san me kake son yi nan gaba. In dai kai ɗan Afirka ne, kai ya kasance cewa kana tunanin wancan zai cuce ni ko kuma wancan zai hana ni kaza, wancan zai hana ni kaza, kai dai kai rayuwa da taka tsantsan. Kai ɗan Afirka ne, ka tashi domin sauya rayuwarka, domin irin kallon da ake maka, ka sauya irin kallon da ake maka a duniya, ka zamo guda a cikin dubu. Ya za ka yi ka zamo guda a cikin dubu? Shi ne sai ka zama mai jajircewa a kan ra'ayinsa. Sai ka zamo mai jajircewa a kan ayyukansa. Ya za a yi ka zama mai jajircewa a kan ayyukansa? Dole ka samu dalilin aikin da za ka riƙa yi domin ka samu aikin da za ka jajirce a kansa, ka sa burinka a kansa. Ya za ka samu aikin da za ka sa burinka a kansa? Wannan kai da kanka bisa ga yanayin da kake, bisa ga yadda kake rayuwa, ta haka za ka samu aikin da ya kamata a ce ka jajirce a kai. Kai ɗan Afirka ne. Kai ɗan Afirka ne. Kai ɗan Afirka ne. Kar ka sake ka zama kamar kowa, ka zama guda a cikin dubu. Dole ka zama guda a cikin dubu ko kuma ka zama rayuwarka a wulaƙance. Dole ka canza sauyi, dole ka canza kallon da duniya take maka. Dole ka canza kallon da wasu al'ummomin suke maka. Dole ya zamo cewa duk wanda ya kalle ka sai ya ce dama akwai irin wannan a cikin al'umman nan. In dai baka zama haka ba, to da me za ka taimaki al'umman nan? Da me za ka taimaki al'umman nan? Da me za ka kare mutuncinka a ko'ina kake? Ka zamo agent ne na wannan al'ummar taka, na gidanku, na jiharka, na 'yan uwanka a cikin ko'ina kake. Dole ka zamo mai kare mutuncin kowa. Dole ka zamo mai riƙe mutuncinsa. Dole ka san 'yancin kanka. Dole ka san kana da mutunci. Dole ka nemo wa kanka mutunci. Me za ka yi ka saka kowa ya yarda da kai? Ya ake nemo yardan mutane? Ya za ka taimaki mutane? Ya za ka taimaki al'ummarka? Kullum ya kasance cewa kana kallon wace matsala ce ke damun mu domin ƙirƙiro mata hanyar da za a yi maganinta. Ya kamata ka san tun kana ɗan yaro, sanda yake zuwa makaranta ba takalmi, kayanka ba a wanke ba, makaranta ƙarshenta ma babanka bai taɓa kai ka makaranta ba da kansa, bai taɓa zuwa makarantar ku ba da kansa, ko kuma yayunka ne suke kai ka makaranta. To ya kasance cewa kana tunani irin naka ba irin na kowa ba. Dole ka kasance ko da yaushe da ƙwarin gwiwa. Duk lokacin da ka ga ka sare akan wani abu da yake shiryawa domin rayuwarka, abu ɗaya za ka tuna.
Domin ƙara maka ƙarfin gwiwa shine ka tuna don me ka fara wannan abun. Sa'in nan kuma ka tuna don me kake son ka yi wannan abun. Wannan abun ba ƙaramin ƙwarin gwiwa yake ƙara dukkan wani ɗan adam ba. Akan me ka fara kuma akan me kake son ka gama. Dole ne ya kasance cewa kana da burin da kake son ka cika. Ya kasance a zuciyarka akwai burin da kake son ka cika. Kar ka zama ɗan zaman banza. Kar ka zama mutum wanda yake wulaƙanta kansa akan kuɗi. Ya kasance kana da cikakkiyar zuciya domin fuskantar kowane kalar tsoro. Domin duk abin da ka tashi ka fuskance sa a rayuwa, duk abin da ka ji an ce ɗan adam ba zai iya ba, to bai gwada ba. Duk wanda ya gwada zai yi wani abu a kai. Duk wanda ya gwada zai wani aiki a kai. Ka tallafa wajen tashin wani domin kai ma Allah ya tallafa wajen tashinka. Mu taimaki junanmu, mu taimaki ƙannenmu, mu koyar da abin da muka sani, mu koyi abin da ba mu sani ba. Kar ka sake ka wuce ba ka yi tambaya ba. Kar ka sake ka kasance kana da nauyin baki. Ka buɗe bakinka a ko'ina, ka buɗe zuciyarka, ka yi wa kowa magana kamar wani sarki. Kai ma ya kasance dukkanin izzar da mutum yake da ita, kai ma kana da ita. Babu wanda ya isa ya buɗe maka ido domin mene ne? Kai ma ka fito neman nasara ne. Duk lokacin da wani ya buɗe maka ido ka ji tsoronsa, to ya ƙwace maka wata nasara wacce kai kake nema shi yake nema. Tsoro ya shiga tsakani, ya anshe maka wannan nasara. Ya kasance kana da ƙwarin gwiwa yanda za ka iya ƙwatar 'yancinka a ko'ina. Kar ya kasance kana tsoron kowa da kowa. Ya kasance da ƙwarin gwiwa domin ka yi aiki tuƙuru, domin cin nasararka, domin canza rayuwarka da ta iyayenka, da ta 'yan uwanka, da ta al'ummarka gaba ɗaya. Domin cire ƙasƙanci daga cikin al'ummarka, domin cire ƙasƙanci daga cikin nahiyarka. Ka tuna a nahiyarka ne kake zaune ba tare da an takura maka da biyan haraji ba. Ba tare da an takura maka da komai gwamnati ta saka maka hannu ba. Ko mene ne ka ɗauka ka kasa, za ka iya samun kuɗi da shi. Sai dai ka bi rayuwa da taka tsantsan. Ka bi rayuwa da taka tsantsan. Ka sa ƙarfin gwiwa, za ka iya. Za ka iya. Ko me ka saka a gaba, ka sa ƙarfin gwiwa, za ka iya. Za ka iya. Tabbas za ka iya. Za mu dage mu haɗa ƙarfi domin ci gaban 'yan uwanmu da al'ummarmu baki ɗaya.